أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana arzikin sake kasancewa wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junan akan hukunce-hukuncen da suka shafi ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wani littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani, wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, wato a darasinmu da ya gabata muna cikin babin nan da ke magana akan hukunce-hukunce ne da ake gyaran sallah idan aka samu abin da za a iya gyarawa a sallah ta hanyar yin sujudu sahwi, wato sujada qabli ko ba'adi, da kuma wanda sai ma an wurgar da raka'a ko kuma ma ya ɓata sallah baki ɗaya. Insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yake cewa wa man, na'am, wa manin sarafa min as-salati summa dhakara annahu baqiya alaihi shay'un minha falyarji'i in kana bi qurbi zalika fayukabbiru takbiratan tahrimu biha summa yusalli ma baqiya alaihi, wa in taba'ada dhalika aw kharaja min al-masjidi ibtada'a salatuhu. Na'am, malam yake cewa idan mutum yayi sallah har ya kammala sallah, shine wa manin sarafa, bayan ya gama har ya juya mina salati daga sallar shi ya karkare ya gama, summa zakara annahu baqiya alaihi shay'un, sai kuma ya tuna kai cikin sallar nan akwai abin da ya rage bai yi ba, akwai saura, kila raka'a uku ce yayi, to falyarji, sai ya dawo, in kana bi qurbi zalika, idan ya kasance yana kusa kusa da inda ya gama sallar, wato bai nisa ba, lokaci bai ja ba, kuma ba a ɗauki wato tsawon lokaci tsakanin shi da gama sallar ba. Falyukabbir, sai ya kabbara, takbiratan, wato takabbara ce da zai dawo a cikin sallah, tahrimi biha, wadda zai yi wato yin harama ta cikon wannan sallah da ya bari, summa yusalli ma baqiya, sai ya sallaci abin da ya saura, misali in raka'a guda ce abin da ya saura gare shi. Amma malai cewa in taba'ada zalika, idan kuma an samu dogon lokaci, an ɗan samu nisa ko jinkiri tsakanin shi da ya gama sallah da kuma sadda ya tuna, aw kharaja min al-masjid, ko kuma ma har ya fita ya bar masallacin, aka ce ibtada salatu, to ya sake wannan sallah. Wato ma'ana abin da malam ke nufi, mutum ne ya yi sallah ya gama, sai bayan da ya sallama sai tuna kai raka'a uku yayi kuma raka'a huɗu ya kamata yi, to sai ya tashi yayi kabbara ta har ma ciko wannan sallah, sai ya ƙaro wannan raka'a guda, sai ya gama, sai ya zauna, sai ya sujada ba'da salami, saboda ya ƙara wannan sallama da kuma wato yankewar sallar shi kafin ya cika ta kenan. Wa kazalika, haka abin yake, man nasiya salama, wanda ya manta sallama, wa man lam yadri, shi ma mi sai ya sallame nan take. Wato abin da ake nufi shi ma wannan irin ɗaya ne da na baya. Mutum yana gama sallah, ya gama sallah kawai ya ɗan fara yin hidimin shi, sai tuna kai anya yayi sallama, kawai sai ya dawo, sai ya zauna ya fuskanci alƙibla, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma ya ce assalamu alaikum kamar yadda yake a mazhaba Imam Malik. To shikenan, in ya kasance yayi kusa kusa kenan bai nisa ba. Amma shi ma kamar yadda hukuncin na farko yake, in yayi nisa lokacin ko har ma ya ban masallaci, to kawai sai ya sake wata sallar. Na'am, wannan kuma sabon hukunci, wa man lam yadri ma salla a thalasa raka'atin am arba'a, wanda shi kuma ya ma manta shi raka'a uku ce ya sallata ko kuwa ya cika sallar shi raka'a huɗu ce, sai aka ce bana ala yaqinin, to gina sallar shi akan yaqini, yana da yaqinin yayi uku, ta huɗun ce yake kokwanton yayi ko bai yi ba, to ya gina sallar shi akan wannan ukun. Ko wa sallama shakka fi, sai sallaci raka'a ta huɗun da yake kokwanto akan ta, wa ata bi rabi'atin, wato ya zo da ta huɗun kenan, wa sujada ba'da salamihi, sai sujada bayan yayi sallama. Wa man takallama sahiyan, wanda ya magana da mantuwa, sajada ba'da salami, shi ma sai sujada bayan sallama. Yana sallah sai ya kuskure ya mance yayi magana, to sai ya sujada ba. Yana cikin sallah aka ce assalamu alaikum, sai ce alaikum salam, sai tuna ashe sallah yake, kai ya fa amsa sallama yana sallah. Wata abin kenan, sai ya sujada ba'da salam, ko kuma wata magana daban wadda ita ma bata shahi wato jinsin sallah ba. Na'am, malam ya ce Wa man lam yadri a sallama am lam yusallim sallama wala sujuda alaihi. Wanda shin ya manta bai sani ba, shin ya yi sallama ko bai sallama ba, sai aka ce to ya yi sallama nan take kuma babu sujjuda a kansa. Na'am. Wa man istankahu shakku fi sahwi falyalha anhu. Wanda kuma kokwanto ya aure shi a cikin rafkannuwa, duk sadda zai yi sallah sai ya yi wata rafkannuwa ko ƙari ko ragi, sai aka ce kawai ya yi wurgi da wannan kokwanton da yake yi, wala islaha alaihi, kuma ba sai ya yi wani gyara ba, walakin alaihi an yasjuda ba'da salami, sai dai ya dace gare shi duk sadda ya yi sallar ya yi kokwanton ta ƙabali, ya yi tunanin ya dai san kawai sallar shi na da matsala, amma bai san ina matsala take, kawai ya zama shi haka yake, kokwanto ya aure shi, to kawai ba sai ya tsaya ya gyara sallar ba, saboda kila ma bai iya tuna menene ma kokwanton ya shahe shi akai, sai sujjada ba'da salam. To malam sai yake cewa huwa alladhi yaksiru zalika minhu yashukku kathiran an yakuna sahan zadan aw naqasan. Na'am, yake cewa shine wanda yake yawanta yin shakku ko kokwanto a cikin sallah, abin ya yawaita gare shi, kuma ya kasance ma ƙari ne yake yi a cikin sallah ko ragi ne, wala yuqin, shi bai ma sani, kawai dai ya san sallar tashi bata cika ba, akwai damuwa a cikin ta, bai iya tantancewa, bai da yaƙinin ma ya aka yi. To kawai sai aka ce da ya gama, to ba wani gyara da zai yi, kawai sai sujada ba'da salam. Aka ce falyasjud ba'da salam, sai sujada bayan sallama faqat, ita kaɗai. Amma wa iza aiqana bi sahwi, idan kuma ya tantance rafkanuwar da yayi kila ƙari ce ko ya rage, misali idan ya sakankance da cewa ƙari ne yayi, sai aka ce ko kuma ragi ne yayi, sai aka ce sajada ba'da islahi salatihi, to sai ya sujjada ta ƙabali ce ko ta ba'adi ce bayan ya gyara sallah tai. Idan misali ragi ne yayi, to sai yayi ƙabali, in kuma ƙari ne sai yayi ba'adi, in kuma ma ƙarin raka'a ne sai ya wurgi da raka'a, ko kuma ragin raka'a ne sai ya wurgi da raka'a ya kawo wadda zai ƙara, sannan ya sujadar da zai yi misali ta ba'adi. To bayan ya gyara sallar sai ya, saboda me? Ya sakankance ga ƙarin da yayi ko kuma ga ragin da yayi. Amma fa in kasura zalika minhu, in kuma hakan ma ya yawaita gare shi, duk sadda zai yi sallar sai hakan ta faru, fa huwa ya'tarihi kathiran, to aka ce aslaha salatuhu wa lam yasjud li sahwihi. To kawai ma irin haka nan kawai ya san yayi ragi, kawai sai ya gyara sallar shi kawai, ba ma sai ya sujada kabalin ko ba'adin ba, sai ya ci gaba. Na'am. Wa man qama min isnaini raja'a ma lam yufariqul arda bi yadayhi wa rukubatayhi. Wanda yayi sallah raka'a biyu ya zauna yayi tahiya, ko kuma ya kamata ya zauna yayi tahiya, to kawai sai ya miƙe tsaye. Yayi raka'a biyu maimakon ya zauna yayi tahiya, kawai sai ya manta sai ya miƙe tsaye, sai aka ce raja'a, to ya dawo kafin ya miƙe kenan, ma lam yufariqul arda bi yadayhi wa rukubatayhi, ma damar da tafukan hannuwan shi da gwiwoyin shi ba su rabu da ƙasa ba. In dai ko da ya ɗaga hannuwan shi ne, gwiwoyin ba su kai ga ɗagowa ba, ko kuma ya riga ya ɗaga ƙafafuwan shi, hannuwan shi na dahi, to sai aka ce raja'a, ya dawo. Amma me, idan ya riga kuma sun bar ƙasa, da gwiwoyin shi da hannuwan shi sun riga sun cira sun bar ƙasa, to shikenan sai aka ce ya ci gaba. Fa iza faraqaha, idan kuma ya riga ya raba hannuwan shi da gwiwoyin shi daga ƙasa, aka ce tamada wa lam yarji, kawai ya miƙe ci gaba da sallar shi, ya kawo ta uku da ta huɗun, ba sai ya dawo ba. Wasajada qabla salam, a nan sai sujada kafin sallama, saboda ya rage zaman tahiya da tahiya. Na'am. Amma idan da kuma lokacin da ƙawahuwan shi sun cira, hannuwan shi ba su cira ba, sai aka ce mai subhanallah, aka mai tasbihi, sai ya dawo ya zauna, to wannan babu abin da zai yi saboda bai ida cirawa ba. Amma da zaran kuma ya riga ya cira duka ƙafafuwan shi da hannuwan shi sun miƙe tsaye, to aka ce kar ya dawo, sai ya ƙabali. Idan kuma har bayan ya cira su duka ya miƙe, sai aka yi tasbihi kuma sai ya surmiyo ya dawo, to a nan sai ya yi ba'adi saboda ƙarin wannan tsayuwar da ya yi. Na'am. Wa man zakara salatan sallaha mata ma zakaraha. Na'am. Duk wanda ya tuna da wata sallah bai yi ba ana bin sa, to ya sallace ta duk lokacin da ya tuna ta.
Ala nahwi ma fatatu, a irin kwatankwacin yadda ita wannan sallah ta kubuce masa. Idan azahar ce, asirce ake yi, biyu Fatiha da sura, biyu Fatiha, Fatiha, haka zai rama. Idan a bayyane ake, in raka'a uku ce, ko ma yaushe ne, ko da rana ne zai rama sallar asuba, to zai rama ta raka'a biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura, kuma bayyane. Haka idan azahar ce zai rama ta da daddare, to Fatiha da sura, Fatiha da sura, kuma da Fatiha, Fatiha ƙarshe, kuma a asirce, wato a irin dai yadda ta kubuce mashi. Summa a'ada ma kana fi waqtihi, sannan sai ya rama kuma sallar da ke a lokacin ta. Wato ma'ana nan abin da ake nufi, kai ne ake bin ka bashin sallar azahar ba kai ba, kuma ga lokacin la'asar ta yi, to yanzu sai ka rama wannan azahar ɗin kafin ka zo ka rama wannan la'asar ɗin. Ko sai aka ce summa a'ada ma kana fi waqtihi mimma salla ba'daha, na abin da zaka sallata bayan ita wannan sallar kenan. Wa man alaihi salawatu kathiratun, wanda ake bin shi bashin salloli da yawa, sallaha fi kulli waqtin min al-layli aw an-nahari, to ya sallaci waɗannan sallolin da ake bin shi a kowane lokaci ne, a cikin dare ne ko a cikin yini ne. Wa inda dulu'i shams, kai ko da lokacin da ba a sallar nafila ne, lokacin da rana ke fitowa, wa inda gurubiha, ko kuma lokacin da ba a sallar nafila, lokacin da rana take faɗuwa. In dai sallah ce ta zaka rama, to kowane lokaci ne, ko ba a nafila lokacin, to zaka rama wannan sallar. Wa kaifa ma tayassara lahu, kuma gwargwadon abin da ya sauƙaƙa gare ka na yadda zaka rama ɗin. Wa in kanat yasiratan, idan ya kasance sallolin kaɗan ne, aƙalla minas salati yawmin wa lailatin, mafi ƙaranci wanda ba su kai salloli biyar ba, wato sallar yini da dare su ne guda biyar. To in har ba su kai guda biyar ba, sai aka ce bada'a bihinna, sai ka fara yin su. Wa in fata waqti ma huwa fi waqtihi, ko da kuwa akwai jin tsoron wadda yanzu lokacinta ne, lokacin zai fita. Tunda dai ba su kai sallah biyar ba, in dai huɗu ne, uku, biyu, ɗaya, to sai ka fara yin su sannan kai sallar da ke gabanta, ko da kuwa sallar da ke gabanta lokacinta zai fita. Amma wa in kasurat, in ko suka yi yawa, bada'a bima ya khafu fawati waqtihi, to ka fara da wadda ake jin tsoron wucewar lokacinta. Misali, yanzu sallar azahar ce ta kama, sai ka tuna to ai tun daga azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba duk baka yi su ba. To yanzu zaka jingine su, zaka fara yin azahar ɗin yanzu, saboda waccan guda biyar ne, sun kai sallar yini da dare, sai ka fara yin azahar ta yanzu. To in kai azahar ɗin yanzu, to sai ka ci gaba da ramo sauran. Kuma ramo sallolin su ma ana rama su ne tartiban irin yadda suke, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Shi yasa waɗansu suka ce misali a mafi ragganci, sai mutum ya azahar sai ya tashi ya rama azahar, sai la'asar sai ya tashi ya rama la'asar, sai magariba sai ya rama magariba, misali. Amma in an so, idan yanzu misali kai azahar, to in ana bin ka bashin sai ka rama ƙila ko kala biyu ko ɗaya, aƙalla dai a ce a yini ka rama sallar a yini ɗaya ko yini biyu, kuma gwargwadon dai abin da ya sauƙaƙa ga mutum. Wa man zakara salatan fi salati fasadat hazihi alaihi, wanda kuma ya tuna ana bin shi bashin wata sallah bai yi ba, yana cikin wata sallah sai ya tuna, to wannan ta ɓaci. Mutum bai yi azahar ba, ya zo ya kabbara la'asar, sai tuna bai yi azahar ba, to kawai wannan nan take wannan sallah ta ɓaci, sai ya sallaci azahar sana ya zo ya yi la'asar. Wa man dhahika fi salati, wanda ya dariya a cikin sallah, a adaha, to ya sake wannan sallah ba ta yi ba. Summa walam yu'id alwudu'a, amma ba sai ya sake alwala ba. Na'am, wa in kana ma'al imami, in kuwa tare da maliman yake kawai yayi dariya, tamada, an hukunta shi, aka ce ya ci gaba da bin wannan sallah, kada ya yanke ta. Wa a'ada, sannan ya sake ta, wala shay alaihi, babu komai gare shi. Wato sai ya ida wannan sallar, sannan kuma bayan an gama ta sai ya sake. Ko a'a, wala shay alaihi fi tabassumi, amma babu laifi gare shi a murmushi. Mutum na sallah wani abu ya faɗo mashi a rai yayi murmushi, to wannan babu laifi ga irin wannan. Amma mutum ya dariya, to sai aka ce a wannan sallah ta ɓaci. In kuma bayan liman yake, to zai ci gaba da liman a gama sallar nan sana ya rama ta. Amma in murmushi ne, wannan babu komai. Kuma insha Allah nan za mu dakata, za mu tashi akan wanda ya hura a cikin sallah. Hurawa haka, mutum ya hura wani abu ko ya je sujjada ya ga wani abu ya hure shi. Insha Allah muna fatan abin da muka yi muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure wurin karanta ko fassara ko ƙarin bayani, Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya ɗora mu a daidai, ya ba mu ikon yin daidai. Allah ya ba mu ikon yaɗa wannan.